Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Anti Hiba ta ce, "Anya baran kai ki a miki test ba, ni ba ban yarda ba ki da ciki ba." Zaro ido Hanifa ta yi ta ce, "Ciki, haba dai anti, wallahi ba ni da komai." Ta miƙe ta nufi ƙofa da gudu tana faɗin, "Bari na duba su inna." Dariya Anti Hiba ta yi ta ce, "Za ki dawo ki same ni, ina nan ina jiran ki, sai na kai ki laboratory." Tana tafe tana tunani, tab, wai ita ce Anti Hiba ke tunanin ko tana da ciki, kenan ma suna tunanin zama mata da miji take yi ita da Yaya Haidar. Ita ko Allah ya sauwaƙe mata da wannan tunanin. Da wannan tunanin ta isa shashin inna. Inna ta hango kan kujerarta na gado, sai faman tauna take tana kallo, don daman bakinta ba a raba sa da tauna. A hankali ta shigo sadaf sadaf, inna kam hankalinta gaba ɗaya na kan kallo, sai ji ta yi an ɗale kanta ana faɗin, "Kakus!" Jiyowa inna ta tana kallonta, baki sake take cewa, "Wa nake gani kamar Hanifa?" Hanifa ta sake ta tana dariya ta ce, "Ni ce mana, inna, ko rashin gani naki ya ƙaru ne, ba ki gane mutane." Inna ta kai mata duka ta ce, "Ja'ira, kina nan da halin naki ko?" Oh, Hanifa ta saki ɗan ƙara baki a ture ta ce, "Wato tarban da zaki yi min kenan ko? Shikenan, bari ma na juya." Jawo ta inna ta rungume ta tana faɗin, "Haba HD kalle na, zauna mana mu gaisa." Daram inna ta ɗaura Hanifa akan cinyarta suka shiga gaisawa tana zolayarta, ta ɓoye mata miji. Daidai nan Haidar ya yi sallama ya shigo, ya sauya shiga cikin ƙananun kaya, maroon shirt da brown ɗin wando. Sai ya yi kyau sosai. Ganin Hanifa zaune cinyar inna ya sa ya ja tsaki a hankali. "Lale lale da sojan ruwa," inna ta faɗi tana washe baki. Miƙewa Hanifa ta tana faɗin, "Inna, ina Shema?" "Tana can ƙuryar ɗaki, tana sana'ar wayan mana." Da gudu Hanifa ta nufi ɗakin. Inna ta ce, "Ki tafi a hankali, kar ki wahalar mun da tattaɓa kunne na." Hanifa ta juyo ta ce, "Ina tattaɓa kunnen naki?" Inna ta ce, "Gashi nan kuwa a cikin ki." Da sauri ta juya tana kallon Haidar, shi ma ita yake kallo. Taɓe baki ta ce, "Ni dai babu komai ciki na." Bata jira cewar inna ba, ta shige korido. Taɓe baki Haidar ya ce a ransa, "Ina ƴar wannan yarinya za ta iya wani ɗaukar ciki?" Nan suka shiga gaisawa da inna, ta shiga zolayarsa. Shema na kwance kan gado tana waya, Hanifa ta turo ƙofar ta shigo. Aiko da gudu Shema ta tafi ta rungume Hanifa tana faɗin, "Baby sis." Rungume ta Hanifa ma tai suka shiga tsallen murna. Gaba ɗaya Shema ta mance da waya take, Saif kuwa na ta sauraren su ta cikin waya. Dan ya gane su Haidar sun iso kenan. Sai sannan ta tuna da wayar ta ɗauka ta ce masa, "Su Hani sun iso, we will talk later." Saif ya ce a miƙa masa gaisuwa kafin suka yi sallama. Hanifa ta ce, "Ke wai ke da wa kike waya?" "My ango to be," ta bata amsa kai tsaye. Sai yanzu maganar Momi ya dawo mata da ta ce su Sadi sun je wajen tela dubo ankon su. "Ke, wai auren waye za a yi ne?" Hanifa ta tambaya. Da mamaki Shema ke kallon ta kafin ta ce, "Ya Haidar bai gaya miki ba?" Ta bai baki Hanifa ta ce, "Kila ya mance." Shema ta kwashe komai game da soyayyarta da Saif ta faɗa wa Hanifa. Sosai Hanifa ta ji daɗi ta ce, "Ya Saif akwai kirki, ai na tuna sanda na kwanta asibiti kullum sai ya zo. Gaskiya kin yi dacen miji, Shema. Allah ya baku zaman lafiya." "Amin," cewar Shema. "Oya, yi min lectures game da aure. Though you are my sister, but na san kin fi ni samun experience. Oya, zayyano mun me da me da me ake yi a riƙe miji." Ga lala Hanifa ta tsaya tana kallon ta kafin ta ce, "Kin gani ba wannan ba, tashi ki nuna kalan ankon dan na san irin shigar da zan yi." Miƙewa suka yi, Shema tana faɗin, Ki ta dodging wallahi, sai kin min lecture." "Su lecture manya," cewar Hanifa. Da haka suka ƙarasa shashin mami. Ko da su Sadi da Sumi suka dawo ma ba ƙaramin murna suka yi ba na ganin Hanifa. Dan masani ya ƙarasa da mota parking lot kafin ya ƙaraso inda suke shi ma. Zolaya Hanifa ya shiga yi, "A'a, ashe dai, ashe dai." Ta kuwa ɓata fuska ta ce, "Za ka fara ko? Wallahi ka ga ka daina." "To ni me nace? Kawai fa cewa nai ashe dai faɗan soyayya ake yi." Ya ƙara shi magana ta sigar raɗa. Duka Hanifa ta kai mai ya kauce yana dariya. Daidai dan Haidar ya fito haraba gidan.
Kallon da ya watsa mata ya sa ta nutsuwa. Gaba ɗaya suka karasa suna masa sannu da zuwa, banda Hanifa. Ya dubi ɗan masani ya ce, "Yaushe ka zo?" Ɗan masani ya ce, "Last week na zo. Mun samu hutu." Haidar ya kau da kai ya ce, "Ka kawo mun result ɗinka anjima." Kai ɗan masani ya gyaɗa ya ce, "To yaya." Sanda Haidar ke ƙarasawa parking lot, ɗan masani ya ce, "A dawo lafiya." Su Hanifa kuwa tuni sun shirya gidan su Shema, sai zolayar ta suke, wai kallon soyayya suke ma juna. Yana fita bai zarce ko ina ba sai gidan su Saif. A falo ya sami Hajiyar Saif da marmarinta ta tarbi Haidar, ya ƙarasa ya durƙusa ya gaida Hajiyar. Nan ta tambaye shi ya Hanifa, ya amsa da lafiya lau. Hajiya, yaya muka same ku? Lafiya lau Aliyu, mutumin naka bai jima da shigowa ba, ka isa sashin shi. Haidar ya miƙe yana faɗin, "To Hajiya," kafin ya wuce sashin Saif. Saif na zaune a falon shi yana rubuta cards Haidar ya shigo. Da mamaki Saif ke bin Haidar da kallo, saukar yaushe ne bi? Taɓe baki Haidar ya ce, "It's none of your business, tunda dai kai baka iya neman mutum ba." Ikon Allah, haka Saif ya ce a zuciyar shi. Shi Haidar wato sai dai ka neme sa, idan baka neme shi ba, ya ji shiru, shi kuma baya neman mutum sai da dalili. Saif ya ce, "Ka ga malam, ni fa ka mun laifi ma. Fita, ban son ganin ka." A daƙile Haidar ke kallon Saif ba tare da ya ce komai ba ya miƙe don duba card ɗin da ke gaban Saif. Da sauri Saif ya tattara ya ce, "Na ce ka fita Haidar, we are not more friends." Dariya Haidar ya yi mara sauti da gefen baki kafin ya ce, "Okay fine, na ji, zan tafi, amma ka faɗa min wani laifi ne maka." Saif ya ce, "Oh, wato ma baka sani ba. I will not ask idan na sani." Ya bashi amsa kai tsaye. Haidar, ka yi aure cikin garin nan, amma ko na sani, for goodness sake. Dariya sosai Haidar ya kafin ya ce, "Dama wai kan wannan ne yasa kake fushi da ni?" Ya gajeren tsaki kafin ya ce, "Su Abba dai suka yi aure. Kai ma ka san idan aure na ya zo, you will be the first person to know." Sai bisa da kallo kafin ya ce, "Don't tell me yayi yanzu kuna nan da halinka. Haidar, hope dai baka takura wa 'yan mutane. Kaga, let us not talk about this, please. Me kake ɓoyewa ne kam? Na ga kamar invitation card." Sai sannan sai bai murmushi ya ce, "Yes, Aibi ne, gashi ma ka gani. Ka san mu bikin mu ba na rowa ba ne, everybody is invited." Haidar ya karɓa yana faɗin, "Aure babu labari, wa zaka aura? A iya sani na baka da budurwa." Ganin sunan Shema ne yasa shi yin tsit, tsaf ya karance kafin ya ce, "Wato dama da biyu kake zuwa wajen na kenan." Dariya Safiya yana kashe ido ɗaya ya ce, "Sorry big brother." Taɓe baki ya da ba tare da ya ce komai ba. To yanzu dai babban aboki, tunda ya iso sai ka yi scheduling yadda abubuwa za su kasance. Mugun kallo ya watsa wa Saif kafin ya ce, "Wa ni Haidar? Ni kake tunanin zan shiga cikin yaran nan? Ai ka cire ni a cikin hidimar bikinka. Kai ma ka san ba zan shiga cikin yaran nan ba." Dariya Saif ya ce, "Whatever, kai ma dai babban aboki kuma dole ka yi participating ba." Taɓe baki Haidar ya ce, "This is your business, not mine." Hira suka ci gaba da yi har kusan Magrib kafin Haidar ya miƙe don tafiya gida. Ya san by this time Abba ya dawo. Da dare misalin ƙarfe 12, su Shema, Sadi, Sumi da kuma ɗan masani ne zaune a falon Momi. Shema da Sadi kallon wani series suke yi a Zee mai suna King of Hearts. Ɗan masani ya sa su gaba sai sun canza musu wannan dramatic ɗin, don shi ko kaɗan bai son kallon India. Su kuwa ko kula shi ba su yi ba, sai kallon shi suke yi. Sumi dai dariyar dramar ɗan masani da su Shema take, kullum suka haɗu abin ba sauƙi. Shigowa Haidar ne ya sa su nutsuwa, don sun san yanzu zai sa su baccin dole. Gaba ɗaya suka shiga gaishe shi, ya wani amsa a dake, ya bi su da kallo bai ga Hanifa ba. Hakan ya sa ƙarasawa stairs ya nufi ɗakin Momi. Anti Hiba ne zaune saman dadduma, da alama sallah ta idar. Hanifa na ƙoƙarin shirya Ajmal, ta yi masa wankan dare, tana sa masa kayan bacci. Haidar ya turo ƙofar haɗi da sallama. Anti Hiba ce ta amsa masa tana faɗin, "A'a, soldier, an shigo." Ajmal ya ƙarasa da gudu ya ɗare wuyan Haidar yana faɗin, "Uncle Nebi, ni ma soja fa zan zama, in ringa kusha kusha." Gaba ɗaya suka saka dariya idan ka ɗauki Hanifa da ta ɗaure fuska kamar ta ga dodo. Haidar ya tsugunna ya shiga haɗa wa Ajmal button ɗin rigar shi yana faɗin, "You are not afraid of soldier?" Yana magana nan yana satar kallon Hanifa da ke ƙoƙarin sa hijab. Ajmal ya ce, "No, I am not afraid of them. I want to hold their guns." Dariya Anti Hiba da Haidar suka yi. Anti Hiba ta ce, "To maza, to maza a je a kwanta, ko little soldier." Duk sai da Ajmal ya bi su da good night kiss sannan ya wuce ya haye gado. So take ta sauka ƙasa falo amma yaya Haidar ya tsare ƙofar. Anti Hiba ta miƙe tana linke hijab ɗinta. Ta ce, "Soldier, ka ci dinner kuwa?" Taɓe baki ya ce, "No, na ƙoshi. Anti, dama nan na ta cika min ciki da fura." "Still ya kamata dai ka saka wani abu a cikinka." "No anti, ban cin solid abu da idan dare ya ja haka. Ina ganin kofi kawai zan sha." "To shikenan, Hanifa ta shigo maka da shi." Da sauri Hanifa ta juyo tana kallon Anti Hiba. Kallon ta yayi Bai ce komai ba, sannan ya juya ya kalli Anti Hiba ya ce, "Have a good night, Aunty." Daga haka ya juya ya fice. Anti Hiba ta ce, "A huta gajiya." "Anti, ni fa don Allah me yasa kika ce zan kai masa kofi? Ni dai a nan zan kwana tare da su Shema." Galala Anti Hiba ke kallon ta kafin ta ce, "Ni kike gaya wa a nan za ki kwana? Come on, da Allah wuce kicin ki haɗa wa mijinki abun da yake so. Dama kulle ƙofa za mu yi, it's already late." Marairaice fuska ta ce, "Please mana, anti." Mugun kallo Anti Hiba ta watsa mata ta ce, "Kin san Allah, you are spending your night with your husband. Oya, ki wuce tun kan ranki ya ɓaci. Kuna gida ɗaya da mijinki ki ce za ki bar shi ya yi kwanan gauranci? Maza fice kafin na saɓa miki." Turo baki ta ta nufi ƙofa rai ɓace. Su ma ta samu a falo ta ƙarasa ta zauna suka hau zuba surutu. Anti ce ta sako, da mugun mamaki take kallon Hanifa. Aiko Hanifa tana ganin Anti Hiba na sakowa ta miƙe a guje ta wuce kicin. Anti Hiba ta ƙaraso tana faɗin, "Dama kin bari na zo wajen na same ki." Dariya su ce suka yi duk da basu san musabbabin faɗan nasu ba. Sadi ta ce, "Anti, yau ke da 'yar gidan naki muke jin ku a rana." Anti Hiba ta ce, "Wannan 'yar gidan nawa mun ɓata ai, dama 'yar gidan mami ce, ni fan ɗin Haidar ce." Suka yi dariya gaba ɗaya. Zama anti ta yi har Hanifa ta gama haɗa kofi ɗin ta fito, baki a ture ba tare da ta ce ma kowa ƙala ba, ta wuce. Knocking ta yi a ƙofar ɗakin, sarai ya san ita ce, sai da ya ɗibi kusan mintuna 5 kafin ya miƙe ya buɗe ƙofar. Kallo ɗaya ta yi masa, ta sunkuyar da kanta ƙasa, yana sanye cikin singlet da gajeren wando. Bai ce mata komai ba ya juya yi shigewarsa ɗaki. Ƙunƙuni ta soma yi ciki ciki kafin ta ƙaraso. Gefen bedside ta ajiye masa kofi ɗin ta koma ta zauna kan sofa. Ko kallo bata ishi Haidar ba, shi kuwa zama ya ci gaba da danne-dannen da yake a system. Kwanciya Hanifa ta yi bisa sofa ta kudundune cikin hijabi. Kallon ta ta gefen ido yayi wani shu'umin murmushi da gefen bakinsa. "Ke, me kike yi a nan?" Ya faɗi cikin dakewa. "Ba anti bace ta ce wai sai na zo?" Ta bashi amsa. "Ta ce sai kin zo ko kuma kika nuna mata halinki na jaraba ba? Ke tsabar jaraba a gidan in-laws ɗinki ma sai kin nuna ke manyan maza ce? Tashi ki bar mun ɗaki. I don't need you here." Cikin jin zafin kalamansa ta miƙe ta nufi ƙofa. Sai jiyo muryarsa ta yana faɗin, "Zo dawo ba don halinki ba." Ba tare da ta juyo ba ta karasa jikin ƙofar ta murɗa da iya ƙarfinta ya ƙi buɗuwa.
Yana kallon ta bai ce mata komai ba. Gashi ita gaba ɗaya ta kasa kallon sa saboda ba kaya a jikin shi, sai singileti da boxer. Dawowa ta ta kwanta bisa sofar, sai da ya gama shan kofi ɗin kafin ya juya ya watsa mata mugun kallo ya ce, "Are you deaf? I thought I said you should leave." Baki a ture ta miƙe tana faɗin, "Ba ƙofar ba ne a kulle?" Taɓe baki ya ce, "Mayya, ai na san ba za ki fita ba dan jaraba, sai ki kwanta a wajen, kuma first thing tomorrow morning za ki bar min ɗaki. Kuma saura ki ƙura min ido ki hana ni bacci da jarabarki." Yana gama faɗin haka ya ƙure sanyin AC sannan ya ja bargo ya rufa ya yi kwanciyarsa, sai murmushi yake ya ƙuntata mata. Kamar wacce aka dasa haka ta tsaya a wajen. Ta fi mintuna 5 tana tsaye a wajen, wannan shine a dake ka kuma a hana ka kuka. Gaba ɗaya ta nemi kukan ma ta rasa. Ga sanyi da yake kaɗa ta kamar me, ji take kamar ta ɓalle ƙofar ta fice daga ɗakin. Haka dole ta dawo kan sofa ta kwanta, amma me, mugun sanyi ne ke kaɗa ta. Gashi kujerar saitin AC ɗin take. Ta kudundune cikin hijabinta. Ɗago kansa ya ganta ɗugungune cikin hijabi. Murmushi ya kashe bedside lamp ɗin ya maida kansa ya kwanta. Can dare sanyin ya dame ta. Ga remote ɗin AC a wajen Yaya Haidar.
Amma da ta yi kasadar ragewa. Miƙewa ta yi a hankula tana sanda kamar munafuka. Ta ƙarasa ta kwanta can gefen ƙafarsa. Ta ɗan ja bargo ta rufa. Duk a tunaninta bacci yake. Haidar na jin ta yayi silent smile ya ce a ransa, "Mission perfect." Dan dama da biyu yayi mata haka. Mirginowa yayi yadda take ya rungumo ta. Aiko nan da nan ta razana. Ashe daman bai yi bacci ba. Ta miƙe tana ƙoƙarin sauka daga gadon. A kunnenta yake raɗa mata, "Ina kuma zaki je? Dan tsaba jaraba. Na bar ki ki kwana a ɗakin ma na miki alfarma shine sai kin biyo ni har gadona. Ni dai wallahi sanyi nake ji, shi yasa na dawo nan. Dan Allah Yaya Haidar, ka buɗe min ƙofar na fita." Cire hijabin jikinta yayi ya matse ta cikin jikin shi yace, "Ai kin riga kin gwada kanki yarinya. Zan taimaka miki na baki abin da kike so." Bare jikinta ya shiga yi tana kuka, ta shiga magiya tana roƙon sa yayi haƙuri. Sosai take kuka wa Haidar, duk jikinta ya gama macewa. Kunna bedside lamp yayi ƙurawa face ɗinta ido, har lokacin idanuwanta na kulle tana kuka. "Za ki min shiru ko sai na fasa miki baki?" ya faɗi yana watsa mata mugun kallo. Shiru tai kamar an ɗauke ruwa ta shiga jan zuciya. Jawo ta ya cikin jikinsa ya rungume ta gami da kwanciya, har lokacin shan zuciya take, ta razana sosai da hidimar Yaya Haidar. A haka bacci mai nauyi yayi awon gaba da ita. Ƙurawa fuskar ta ido yayi tana bacci, a fili ya furta, "Sleeping beauty." Kwanciya yayi gami da manna ta sosai cikin jikin shi yana.
Shakar da daɗin ƙamshinta. A haka shi ma bacci ɓarawo ya sace shi. Bacci mai daɗi wanda ya jima bai yi irinsa ba ya yi. Tana jin fitarsa sallah asuba, bayan ya fita ta miƙe da niyyar fita, amma ta ji ɗakin a kulle, alamun kulle ta kenan yayi. Tsaki ta ja ta ce, "Mugu kawai, Allah ya isa na wallahi." Bedroom ɗinsa ta wuce ta yi alwala ta zo ta tada sallah. Bayan ta idar nan kan sallaya bacci ya kuma ɗauke ta. Ko da Haidar ya shigo ya ganta bai tashe ta ba, sai ma ɗaura ta bisa gado da yayi. Kwanciya ya gefen ta, bacci ya gaba da shi shi ma. Ƙarfe 7:12 ta farka ta ganta rungume cikin ƙirjin Yaya Haidar. Ta ɗan juyo tana duban fuskarsa, hankali kwance yake baccinsa. Kyakkyawan fuskarsa sai haske yake yi. Ta sauke idanuwanta kan gashin girarsa wanda yake kamar an zana, ya yi kyau da kyakkyawan idanuwansa duk da a rufe suke. Taɓe baki ta yi sanda idanuwanta ya sako kan pink lips ɗinsa. A ranta ta ce, "Ga mutum har mutum, fuska fari tas, zuciya baƙi ƙirin." A hankali ta zare jikinta ta fice daga ɗakin. Ƙarfe 10 daidai, tun daga waje yake jiyo hayaniyarsu, suna murnar result ɗin WAEC ɗinsu don ɗan masani ke duba musu a kwamfuta. Dukkansu sun fita da credits masu kyau, sai murna suke. Yana jiyo hayaniyarsu ya yi tsaki ya ce a ransa, "Idiot." Fasa shiga sashin Momi ya wuce sashin Abba, nan ya tarar da Momin ma. Abba na breakfast, Momi na gefe tana haɗa masa shayi. Haidar ya sallama ya shigo. Da murmushi saman fuskokin iyayen nasa ya gaishe da su. Sai nan nan suke da shi. Ya jima suna hira nan shi ma ya yi breakfast kafin ya fice yana faɗin bari ya gaishe da Anti Hibba. Mami ta ce, "Ab, ai ba ta nan, ta yi tafiya ɗazun nan." "Tafiya kuma babu sallama?" ya faɗi yana duban Momi. Momi ta ce, "A'a, ba wai ta tafi ba kenan. Sun kira ta ne daga can Kaduna maganar NYSC ɗinsu. Za su shiga camp yau ɗin nan. So za ta je ta yi report cewa ita mata aure ce. Ina gama gobe ko jibi ta dawo. Ajmal ma na nan." Haidar ya gyaɗa kai ya ce, "Okay, Allah ya kai ta lafiya." Momi da Abba suka amsa da amin. Daga nan Haidar ya fice ya nufi sashen Inna.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.